Wannan satin dai abin da za mu tattauna shine batun kudurin gwamnatin Kano na samar da babbar gadar sama a mahaɗar shataletalen titin Hotoro. To sai dai tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya soki lamirin samar da wannan gada, musamman batun ciwo bashi domin gina ita wannan gada.
Inda ya nuna cewa wannan ba ita ce buƙatar al'ummar jihar Kano ba, face al'amuran da suka shafi fannin ilimi da sauran batutuwa na wato gyara wato yanayin halin da al'umma suke ciki na matsin tattalin arziki.
To domin tattauna wannan batu dai mun tuntuɓi tsagin ita gwamnatin Kano da kuma ko in ce da jam'iyyar APC mai mulki a Kano, wanda har yanzu muna dakon shigo wasu cikin wannan shiri kai tsaye. Ɗaya ɓangaren kuma yanzu haka muna tare da Alhaji Hashim Dungurawa, wanda shine mataimakin shugaban jam'iyyar PDP shiyar Kano ta Arewa. Kai tsaye muna tare da shi a daidai wannan lokaci. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kafin mu ji su ɓangaren gwamnati su dawo, ga wannan furuci da jagoran ku yayi na cewa wannan gada ba ita ake buƙata ba, duk da cewa wasu na ganin ko ka fara sunnantawa amma buɗe ƙofar ne ko ka faro. Wai me zaka ce da masu abu akai?
Wato abinda mai girma injiniya da tarar kuma yake faɗa na wannan gada cewa lalle ba ita ce mafi muhimmanci a jihar Kano ba. Ai aikin gwamnati in ka zo komai kake domin mutane su amfana. Amma a tsarin wannan gwamnati shine ita abin da ga za ta kawo wanda za ta dan yi hada-hada da dan yi habzi da dan wani abu ne, ba ta damuwa da matsalar da mutane suke ciki don tafi da su. Misali, kwana-kwanan nan ina ji ana ta artabu da gwamnatin jihar Kano a wannan gidan rediyo da muke magana da ku yanzu shine na Freedom, a filayen shirye-shiryen daban-daban na inda ranka da na abubuwa na kowane gautar da ji ana ta kiraye-kirayen wannan gwamnati ta da Abdullahi Umar Ganduje ta daure ta biya kuɗin ne na yara, wanda kuɗin ne na yara gaba ɗaya bai gaza bai yi ƙasa da naira miliyan 100 ba.
Ai wannan kaga za a iya cewa ta biya, kuma wani zai ce dama tun asali kuma zamanin kun haka ake, ba wai wannan ne karan farko ba.
Mu muke kin biyan kuɗin ne ko mu da muke kyauta? Ai mu ilimi kyauta ne a lokacin, kowa ya shaida.
Ai yanzu wani zai ce yanzu ita ma ilimin kyauta ne gwamna ya ce akan.
Kuma wajibi ba.
Wannan to ai wannan inkiya ce kawai ko kuma ce zoliya.
Kamar yaya?
Mu an gan mu muna ana haskawa muna ba yara ɗalibai yan aji ɗaya uniform set biyu, muna ana haskawa muna ba su abinci, ana haskawa suna makaranta suna aji da sababbin kujera da sababbin ajujuwa. Wannan gwamnatin yau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ita wannan mahaɗa yanzu ta hoto ga gosulo da ake fama da shi, gwamna ya ce zai yi hanya domin a samar da sauƙi za a yi wannan gada, kuma ga shi kun fito kun ce ba ita ake buƙata ba, me kuke nufi?
Wato abun damuwar a daidai lokacin ɗalibai suke zaune a gida sama da shekara guda an hana su kuɗin NECOS, a daidai lokacin ɗalibai ba sa samun admission a jami'o'in da suke ƙasar da Najeriya, a daidai lokacin da yara sun yi JAMB sun ci admission ya kasa samuwa a jami'o'in Najeriya, amma ga kuɗin al'umma a hannun gwamnati ta yi ƙoƙari ta fidda su ƙasashen waje da su je karatun su babu ɓata lokaci ta ki. A wannan lokacin ne ake ɗiban kuɗin ɗan fansho a kwashe masa kuɗi, a wannan lokacin ake ɗiban kuɗin ma'aikaci. Ya ilahi, in dai da wadatar da za a iya yin gada, me za a taɓa haƙƙin wannan bawan Allah? Ai kaga akwai zalunci a ciki.
To kafin mu dawo ga reka daga ɗakin gwamnati, ga Dr. Abbati Bako ya shigo, barka da shigowa, wanda shine mai taimakawa gwamnan Kano kan al'amura na siyasa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sharfadi.
Muna tare da kai, mai sauraro na jin ka.
To a mutane al'ummar ya kamata su fahimci cewar shi a tafi da gwamnati a ko'ina a duniya ina da ka'idoji. Saboda haka batun zancen za a yi gada a hanyar wato a Maiduguri Road ta NNPC wacce za a sa mata suna Muhammadu Buhari, abu ne wanda yake muhalli ne mai zaman kansa wannan. Amma idan muka koma batun ilimi, kana maganar a jihar Kano tun a wato watan Afrilu 1967 da aka kirkiri jihar Kano, ba a taɓa yin gwamnatin da ta ware kashi 26 cikin 100 na tattalin wato a kasafin kuɗi ba sai gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Bangaren ilimi kenan?
Eh, maganar ilimi ba a taɓa yi ba. Wata gwamnatin ma ko kashi 10 ba ta warewa, amma wannan ta ware kashi 26. A ɓangaren kiwon lafiya, ka'idar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ajiye shine ka ware kashi 15, amma gwamnatin nan ta ware kashi 17. Za kuma ta wato inganta da gina asibitoci a dukkanin mazaɓu guda 484 da suke jihar nan. Sannan kuma za a inganta manyan asibitoci, za kuma a gina a masarautu guda huɗu. Duka wannan tsarin ya dogara da bajet ɗin da aka ware. Saboda haka mahallin zancen yin gada wannan wani abu ne daban wanda yake su kuma za a yi ne don a rage cunkoso, don wannan hanyar idan ka yi ta, musamman a yanzu da muke maganan nan da kai, sai kai awa 2 awa 3 baka fita daga wannan randa about din na mega station na NNPC da yake hanyar Maiduguri ba.
Wato, Dakta, maganar a nan ita ce su akwai korafi da ake na cewar mutane suna cikin wani yanayi da suke buƙatar wani abu, kamar abin da ake cewa a turance misplacement of priority, ma'ana saka abin ga wanda aka fi buƙatarsa. Kana ji na, Dakta?
Kamar me?
Kamar misali yanzu kamar akwai hotuna na wata makaranta ta Rummawa a ƙaramar hukumar Ungogo da suke yawo a shafukan sada zumunta da ake ta ganin ma babu ma ajujuwa, a waje suke karatu, alhali ga batun an ce ilimi kyauta kuma wajibi.
Akwai a kwanakin baya ma kamar dab da zaɓe duk an gani akwai ƙaramar hukumar ta shi mai girma gwamna da watakila na san su hotunan sun kara da kafafen sada zumunta, an nuno yadda aji yake babu bencinan zama, ba ababen zama.
To
To sannan an ce kuma ilimi kyauta kuma wajibi.
Manta ko kwanan nan fa an ware kowace ƙaramar hukuma kuɗi miliyan 20 20 don a gyara abin da ya shafi wato ingancin gine-gine da kujeru da sauran abubuwa na koya da koyarwa a jihar Kano gaba ɗaya. Tattalin arzikin duniya ya yi ƙasa.
To Hashim Dungurawa, kaji hanzarin ɓangaren gwamnatin jihar Kano game da wannan batu na gada don a ƙara warware matsalar cunkoso da ake samu, kuma kaga babba hanya ce ta fita daga Kano.
To gaskiya ni gaskiya zan gode wa mai girma Abbati Bako, saboda yanda ya sa abun a muhallinsa, ya ce wannan gada mazancenta daban ne, amma magana ilimi ake yi, ko magana ilimin nan ya gamsu ya yadda gwamnatin jihar Kano ta yi wasarere da shi, domin ta bata taɓa yin bajet ɗin kashi 26 cikin 100 ba sai a wannan bajet ɗin na bana.
Kwarai da gaske. Ba shirme kake ba, baka saurari abin da aka faɗa ba, to Allah saurara.
Sannan na biyu ya tabbatar da cewa
Sharfadi,
Mai sauraro na jin, mai sauraro suna jin ku.
kana ji ko? Kaji yadda ya yake juya magana.
ina kana ji ko wani inda Allah ya taimake mu da Allah ya sa ka ce
Abin da ake faɗa shine gwamnatin jihar Kano ta ware kashi 26 cikin 100 na kasafin kuɗin bana don ta tafiyar da ilimi.
to ai na yadda ai nace ta taɓa yi ne ba bana ba, ai bana ta yi ba bana ta yi ba, ta yi a bara ne.
Ta kuma ba a taɓa yi, ba a taɓa yin wannan ba. Sai kenan na biyu kuma an ware abin da bai kasa kashi 13 ba cikin 100.
To ta me yasa ba ta yi a bara ba? Me yasa ba ta yi a bara ba? Ta yi a bana, ta yi a bana, mun gode, amma ya kamata ka yadda cewa ta yi a bana. To ta
Ana faɗa maka ana yin ƙoƙari gwargwadon iko, ana ɗiban ma'aikata, ana ɗiban malamai har yanzu.
to ai ba a ce ba, ina nuna maka.
Akwai jihohin da sharfani, akwai jihohin da har yanzu, akwai jihar da ma da ta wata 13 ba ta iya biyan albashi a ƙasar nan ba. Kuma abin da ake samu na kuɗaɗen shiga tun da aka samu matsala ta wannan annoba ta coronavirus, duk duniya, duk wata ƙasa da ka sani a duniya tattalin arzikin ta ya tabu. Amma mu a jihar Kano alhamdulillah har yanzu ba a samu wasu matsaloli ba.
Na farko dai ka yi magana na ƙyale ka, kuma kai ka kasa ƙyale ni in yi magana, saboda abin da ka faɗa ina kan buƙata na cewa gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da aikin gada da take yi wani abu ne daban.
Saboda haka batun maganar shi ne kai kana ƙoƙarin ka kasa gane ma ka ma kasa gane abin da ake faɗa al'umma su fahimta.
Ka burge mu da ka faɗi gaskiya, sai wannan aiki ba shine a gaban al'umma ba.
Wannan magana ko ka gani a gwamnati sai komai a
To Dakta,
Abin da ake nuna maka shine, Malam Abdulhamidu Bako, ka ji tsoron Allah.
matsayin saboda haka idan yanzu aka je idan kana so ka fahimta cewar
Abin da ya kamata ka duba shine mutane suna jinka, al'ummar jihar Kano suna jinka.
a Dakta Abbati Bako.
a jihar Kano
Bayan da za ka ɗauki kuɗin mutane kana fama da tattalin arzikin ƙasa, da harkar ilimi ta lalace, harkar lafiya babu, ka zo kana ba da labari wai an yi gada, wannan abun kunya ne wallahi.
ba abin da ya lalata shi, ba abin da ya lalata sai dai kai
Halo, Dakta.
Eh, ina jinka.
Yawa Dakta, Dakta Abbati Bako, magana ake ta wai batun karɓo bashin nan rance.
matsalar ita ce, eh, hello,
Ba da gana ake ta karɓo bashi ɗin nan, kamar al'ummar jihar Kano suna ganin kamar karɓo bashin ne ba sa so dan za a bar wa 'ya'ya da jikoki abin da za su zo su biya daga baya.
na haka, eh. To abin da muke so mutane su fahimta shine shi tsari na jari hujja mun sha faɗa. Tsari ne wanda yake dama inda ka gan shi haka yake. Babu ƙasar da a ƙasashen duniyar nan da arzikinta wacce ba taɓa cin bashi ba ko ba ta cin bashi. Haka tsari yake na shi jari hujja. Najeriya ta ranci abin da ya kai dala biliyan 12 a 1977 da takwas da tara.
To Dakta, tun da ka zo batun ɓangaren tattalin arziki, eh, da mun samu wani ne batun,
Idan saurara na saurara.
Kaga ai ba a aro, mallam dakta, ba a aro da bashi.
bari mu je ga masanin tattalin arziki don jin ko me zai ce.
Yawwa.
Halo?
Saboda haka
Halo?
Dr.
sai da wannan Salamu alaikum.
Abdulsalam Kani, cikin kankanin lokaci, duk lokacin namu ya je ƙarshe. Ka ji wannan batu da muka ɗauko a yau.
A gurguje wannan maganar ta bashi da ake yi. Shi bashi a mahanga, kuna ji na aiko?
Muna tare da Eh.
Yawa shi bashi a mahanga ta tattalin arziki ya halatta a ci bashi.
Biliyan 36 amma daga baya a shekara.
In ka ɗauki duniya, Amerika ta fi kowa bashi, ta fi kowa ci gaba. In ka ɗauki jihar, in ka ɗauki Najeriya, za ka ga Legas ta fi kowa bashi, ta fi kowa ci gaba. Kawai matsalar da take tattare da bashi shine a ƙin biyayya ga dokoki da suka yi tanadin ya ake cin bashi.
Zaka kamo mutar ma zayau zayau mun.